Yadda za ka samu kyautar Bitcoin ta hanyar mining. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, wato AM Kimiyya TV. Idan wannan shine farkon ku wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ta nan ne za a sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Okay? Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, mun yi bidiyo akan yadda za ka samu Bitcoin kyauta ne ta hanyar mining. Kai tsaye bari shiga gundarin bidiyon. Kafin mu shiga gundarin bidiyon, zan so in faɗa maka cewa na ajiye maka link na wannan application a descriptive na wannan bidiyo, sai ka samu damar da zaka shiga kai download ɗinsa. Da zarar ka shiga link ɗin, zai buɗe maka feji kamar haka. Idan ya buɗe ma fejin kamar haka, daga nan ƙasa zaka ga gashi nan gun da aka rubuta "sign up". Okay, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ya ka buɗe ma kamar haka, za ka ga gashi nan daga gun da aka baka box, gashi nan zai baka gun da zaka rubuta email address ɗinka. Abin da ake buƙata, zaka sa email address ɗinka kai tsaye, sai ka zo ka rubuta email address ɗinka wanda kake amfani da shi. Ok, bayan ka rubuta email address ɗinka wanda kake amfani da shi, gashi nan daga ƙasa zaka ga alamar next, sai ka danna next. Da zarar ka sa email ɗin naka, za su tura maka code ta cikin email address ɗinka, wanda ba lallai ne sai ka ga message ɗin ya shigo ba. Directly sai ka shiga cikin email ɗinka kai tsaye domin ka ɗauko wannan code ɗin, sai ka shiga shi ka wuce kai tsaye. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan sun turo min daga cikin email ɗina. Zaka zo ka kwafe shi kamar haka, sai ka danne shi. Ok, sai ka danna copy. Da zarar ka yi copy, sai ka dawo ciki, sai ka yi posting ɗinsa a daidai gun da aka rubuta code nan wajen kenan. Ok, sai ka zo ka danna alamar next daga ƙasa. Da zarar ka danna alamar next, zai buɗe ma gun da zaka yi creating ɗin password. Gashi nan, sai ka rubuta password ɗin da ka gaya ma, sai ka rubuta shi. Da zarar ka danna password ɗin ka sa, za ka ga ya buɗe ma "register successfully". Okay, sai ka yi saving misali. Okay, to da zarar ka gama buɗewa, zai nuna maka gashi nan daga nan wajen ƙasa za ka yi downloading ɗin application ɗin kai tsaye, zai sauko a cikin wayanka, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna kamar haka, sai ka ɗan jira ɗan ƙanƙanin lokaci, sai ka jira ya yi downloading. Da zarar ka yi downloading application ɗin, zai buɗe maka kamar haka. Sai ka zo daga nan sama, ga wata alamar kifiya nan, sai ka ɗan danna ta kamar haka. Okay, da zarar ka danna, okay, zai buɗe maka pejin kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Daga nan gefe, daga nan ƙasa, za ka gunda ɗan yi hiding ɗan ja, za ka ga alamar me, sai ka zo ka danna wajen kamar haka. Okay, da zarar ka danna alamar me ɗin nan, za ka zo ka ga gun nan gashi nan daga nan sama gun da aka sa hello, gashi nan za ka gani, sai ka danna shi kamar haka. Okay, sai ka danna kamar haka, sai ka ɗan jira. Da zarar ya buɗe, zai buɗe maka feji kamar haka. Za ka ga gashin email ɗinka already dama yana kai, sai ka zo ka rubuta password ɗin da kai rubuta a farko. Okay, da ka rubuta password ɗin, ga alamar login nan, sai ka danna login. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kai tsaye da ya riga da ya buɗe. To abu na gaba da zaka yi shine zaka zo ka daga nan wajen ɗin dai zaka ƙara danna shi kamar haka. Okay, da zarar ka danna, zai buɗe ma kamar haka. To abin da zaka yi shine daga nan wajen, gashi nan gun da aka rubuta real name authentication, sai ka zo ka danna gun nan da aka rubuta real name authentication. Da zarar ka danna shi, zai buɗe ma gun kamar haka. Zaka ga alamar suna, sai ka rubuta sunanka full wadda kake amfani da shi, misali kamar haka. Bayan ka rubuta sunanka, daga nan ƙasa ga wani waje nan shi ma gun da aka rubuta, an rubuta passport number, ID number, driver license number. A nan za ka iya sa katin ɗan ƙasa. Misali idan kana da katin ɗan ƙasa, sai ka yi amfani da shi. Idan kuma kana da driver license ne, sai ka yi amfani da shi, depending dai da irin wanda kake amfani da shi. Kawai iya number ake buƙata. Da zarar ka sa number a nan ɗin, to daga ƙasa ga gun da aka rubuta starting face verification. Ok, nan wajen kenan, sai ka danna shi kamar haka. Ok, da zarar ka yi, za ka ga gashi nan in ka rubuta ni number ɗinka da sunanka, za ka gani already, za ka ga da ƙasa nan ya verify. Sannan dama idan ka yi, zai baka damar da za ka ɗauki hoton fuskar ka, zai saka ka yi wasu abubuwa dai wadda za ka samu damar da za ka yi. Da zarar ka gama nan kamar haka, sai ka zo daga nan kai tsaye, ga wani waje nan daga ƙasa, ga gunda aka rubuta mining. Ok, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, daga nan wajen gashi nan zaka ga gashi nan alamar mining, zaka gani gashi nan yana yin mining. Kamar yanzu, kamar ni da kake gani, gashi nan iya adadin coin ɗin da na samu na Bitcoin wanda na yi mining a kwana ɗaya, gashi nan ya samu Bitcoin 0.0048. Sannan kuma za su ƙara maka da wani coin wanda ba a yi launching ɗinsa ba, wanda ake kiransa da BTCS.
Gashi nan za ka gani 0.1. Wannan coin ɗin duka ɗinsu ana yin withdraw, banda kuma wannan shi BTCS, domin shi BTS har yanzu ba a yi launching ɗinsa ba. Shi ma da za a yi launching ɗinsa za ka iya withdraw. Shi kuma Bitcoin duk wanda ka samu za ka iya withdraw ɗinsa. Kai tsaye bari in shiga nuna muku yadda za ku iya withdraw ɗinsa. But kafin na nuna muku yadda za ku yi withdraw ɗinsa, bari nuna maka yadda bayan kullum a ranar da kai mining za ka zo ka yi taɓa nan gun da aka rubuta receive, ok, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, zai nuna maka daga nan ƙasa, gashi nan za ka gani, gashi nan receive it, ok. To idan yadda za kana so kuma ka yi withdraw ɗinsa, ga yadda za ka yi. Yadda za ka yi withdraw ɗin shine daga nan wajen ga gun da aka rubuta alamar me, ok, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, zai bawai baka zaɓi guda biyu a nan, wanne kake so ka yi withdraw a ciki. Gashi nan misali ga BTCS nan, ok, wanda shi ba a launching ɗinsa ba har yanzu. Ga Bitcoin kuma wanda ka samu, shi ma za ka iya yin withdraw ɗinsa, ok. Bitcoin ɗin shi ake withdraw, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, gashi nan, sai ka danna shi misali kamar haka. Daga nan zai baka zaɓin da zaka iya yin, misali ga withdraw nan, ga transfer nan, idan wani ma zaka iya turawa shi, okay. Idan kana so ka withdraw, sai ka zo ka taɓa wannan sashen gun da aka rubuta withdraw kamar haka. Zaka ga sun faɗa maka cewa zaka ƙara sa password ɗinka. Daga nan wajen zaka zo ka yi creating ɗin password ɗinka wanda kake login shi, zaka sa a nan wajen. Daga nan kuma zaka ƙara creating ɗin new password. Daga nan ma zaka yi creating ɗin new password. Bayan ka gama, sai ka danna confirm kamar haka. Da zarar ka danna confirm kamar haka, zai baka damar da zaka iya withdraw ɗinsa, okay. Sannan kuma ina so na nuna muku yadda zaka iya gayyata ɗan mutum domin ka samu daga ƙarƙashinsa. Duk wanda ka gayyata za su na ƙara maka yawan Bitcoin ɗinka, ok. Yadda za ka yi kai gayyatar mutum ɗin shine kamar haka, ok. Daga nan wajen ga gun da aka rubuta download nan, sai ka zo ka danna gun download kamar haka. Daga nan wajen gashi nan zaka ga gashi nan daga daidai ƙasan nan ga gun da aka rubuta copy URL, ok, sai kai copy ɗinsa kamar haka. Idan kai copy ɗinsa, sai ka je kai posting ɗinsa, misali ko a WhatsApp ko a Facebook, duk wanda kake so ka tura, misali kamar haka. Misali ina so in tura wannan misali kamar haka, sai in danne in yi posting kamar haka. In posting kamar haka, kun ga gashi nan na tura. Wannan shine yadda zaka iya tura mutum, okay. Duka duka a nan na ka ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, muna roƙonka da ka danna alamar liking akan wannan bidiyon, sannan kai share ɗinta domin wasu ƴan uwa su amfana. Ga wanda bai subscribe ɗin channel ɗin, muna roƙon sai danna alamar subscribe, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode da zuwa sashen AM Kimiyya TV.